Kin san me nake so da ke? Duk abin da kika san babu a gidan nan ki lissafa mu. Saboda in na fita zan dawo in dawo da su.
Sai mu koma ɗaki ka zauna. Sai na duba duk abin da babu sai in da maka bayani.
A har kin bani mamaki. So har na tuna lokacin amarci. Daga na tambaye ki abu take za ki gaya min.
To ku fa dan ba ku sanya muke ji da zaman nan ba. Wanda abin nan ma ya zame mana ibu gado ma. Ai ba zai yi in baro gidan mu in dawo nan gidan in zauna ba kai ma ka san.
To, ai sai haƙuri. Ko ba haka ba?
Za ka tafi?
Zan tafi.
To Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum.
A'a wa alaikum assalam. Hajiya Hafsa. Sannu da zuwa. Sannu ki da zuwa. Bismillah ya mai gidan ko ɗan dawo daga nan. Kana ji
wallahi Allah mai gidan wallahi lafiya ƙalau amma lafiya na ganki da kaya haka? Amra dai lafiya ba lafiya ba. Gidan da nake haya kuɗina ya ƙare. To shine na zo neman alfama ko Allah zai sa in zauna a gidanki in ƙarasa karatuna ko mijinki zai yarda.
To, rayuwar ce kun san ta zama abin da ta zama. Ba komai zan gaya masa insha Allah kuma dai na san zai amince. Ki karatun ki har ki gama. In dai a wannan gidan da nake ciki ne, ki sa a ranki kawai kina gidanku.
To,
karatu ma ana so a yi amma ina? Abubuwa sai ƙara abin nan suke yi.
Yan dai bara in koma makaranta dama da baki amince ba daga nan gida zan yi.
Kin ga na manta bismillah.
Wallahi alhamdulillah.
Da Allah ki sha.
Wallahi alhamdulillah.
To shikenan sai kin dawo?
To eh.
To. A da lafiya.
Alo? Eh yanzu zan fito da Allah. Kar ka damu. Ka san uwar gidan ne wani lokaci ba ta san ina fita da wuri. A'a, to ai mata ran gari aka ce mu. Dole mu bi su a hankali in ba ka nan ba eh kai dai ka je san komai. To shikenan. Yanzu ma dai ya isa dai saboda na san akwai magana a bakinta. Eh ta kosa in kashe wayan nan. In na fito kawai zan kira ka. Alright to shikenan. Ina jin ki.
Wai sai na ji kana ce mishi yanzu za ka fita yanzu za ka fita. Kuma ni ka san zaman ka a gida ba na gajiya da shi.
Eh to, ya kamata in fita mai.
Yawwa dama akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ina jin ki.
Akwai wata da take ƙawata ce take karatu a garin nan. To kuɗin hayanta ya ƙare. Ina nufin kuɗin hostel ɗin da take kwana ya ƙare kuma ba ta da kuɗin da za ta biya. Shine nake neman alfarma a wajenka. Ta zo ta mun magana za ta ɗebo kayanta ta dawo ta zauna da mu. Ta dinga zuwa karatunta tana dawowa tana kwana. To sai na ce zan maka magana. Idan na maka magana na san ba matsala ne.
To, kuɗin karatun ne take buƙatar taimako ko kuma?
A'a ba kuɗin makaranta ba. Wurin da take kwana ne kuɗin hayan ya ƙare hostel.
To gaskiya zan iya miki komai da kike buƙata na alfarma a gidan nan. Amma maganar wai in ije wata a cikin gidan nan ba zai yiwu ba. Saboda ina zaune lafiya da ke hankalinmu a kwance ki zo ki jaza min wata ta zo ta tayar mana da hankali. Gaskiya ba na buƙatar haka.
Haba dan Allah. Taimako ne fa. Idan ka taimaka ma wani kamar ka taimaka ma kanka ne. Karatu fa, ni dai ka yi haƙuri kamar wannan alfarman na san na fi ƙarfinta a wajenka.
Haka za ki ce.
Saboda ba za ki gane ba. Matsala guda ɗaya shine daga zarar mace ta zo ta fara kai kawo daga kanki za a fara samun ta.
A'a, in Allah ya yarda ma hakan ba za ta faru ba. Amincewar ka dai nake so.
To shikenan, ba matsala.
To na gode.
Amma dole ki gani ki kaman baki gani ba, ki ji ki kaman baki ji ba. Kuma ni in ta kama ma har ta bar gidan nan gaisuwa ba zai shiga tsakanina da ita ba. Sai sabgata in sabgata.
A'a, duk ba komai, na yarda in Allah da ba abin da zai faru.
To shikenan, kar ki damu.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. ‘Yan makaranta.
Wallahi har na dawo.
Wai har an dawo?
Au har ne ma? Kin san irin gwagwarmayar da na sha ko yau muka sha ta a makaranta?
Ya za a in sani ni da na riga na manta da wannan sabga.
To mu ma dai Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za mu gama ta.
Yanzu ba wannan ba, albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari ƙal.
Kwando nawa?
Kwando malala malala gashin tunkiya.
Ba adadi kenan. Na gaya wa Mus'ab na ki zauna a gidan nan ki gaba da karatun ki. Kuma ya amince, ya yarda, ya ce ki zauna har ki gama karatun ki, abin da kike so a cikin gidan nan.
Don Allah. Kai, alhamdulillahi, na gode ki dai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Kai, kice za ki sai dai in kira mama in gaya mata.
Allah. A kira mama ki gaya mata kin samu wurin zama.
Shi kenan.
To mu shiga daga ciki. Salamu ‘yan makaranta kwai. Salam au wa zan magana?
Hafsa.
Wa ya sa ki wannan aikin haka?
Sai dai bari. Kin tashi?
Wallahi na fito ina ta aiki.
Na kwana. Na kwana.
Hafsa, ya gida? Kina ta ƙoƙari haka?
Wallahi.
Allah ya sa da gida ya fes fes ga tana ta faman shara.
Haka ki gode ma Allah, Allah ya ɗauki da abokiyar zama mutumiyar arziki.
Alhamdulillah.
To ni yanzu kin san me nake da buƙata? Ina buƙatar ruwan wanka in ɗan samu in watsa.
To ai duk abin da za ku buƙata na riga na gama haɗa shi komai da komai.
An rage zafi kenan yanzu, komai ma kike buƙata da bacci da hutawa da kika saba sai a ɗaura ajanda kaɗan.
Wai yanzu kina nufin kenan yanzu mutum ma in zai wanka kawai sai dai shiga ban ɗaki ya huta.
Na riga na yi komai.
Lallai bacci ya ƙaru a kaina kam.
Bari in abun nan.
To, ni ma bari in shiga in ɗan kimtsa kafin nan kin gama sharar ko?
To shi kenan, sai kin fito zan ƙara komai.
Hafi hafi.
Yawwa ya Mus'ab, daman kai nake jira ka fito in wanke toilet ɗin.
Okay, ina ƙoƙari fa.
Ba komai.
Yaya aka yi? Na ga duk sanda nake zuwa ɗakin nan a rufe nake ganin sa. Yau kuma sai na gan shi a buɗe. Me yake faruwa ne?
Eh wallahi Hajiya, kin ga da yake ba amfani yake da ɗakin ba, iya daɗewa ba a buɗe shi ba. To akwai wata ƙawata ta zo karatu nan, kuma ba ta da yadda za ta yi. Sai ta zo ta roƙi alfarma a gurina, ta dinga zuwa tana kwana tana karatunta. Sai muka buɗe mata ɗaki.
Wato dai idan na fahimce ki, kina so ki ce min shi wannan ɗaki wata yarinya kuka ba ta zauna a ciki.
Eh, ai ƙawata ce.
Ƙawarki ce. Ita ta rasa yadda za ta yi. Ke kuma sai kika ga kina da yadda za ki. To kika ɗauri gindin ki kawo kishiya da kanki cikin gidanki.
Kishiya Hajiya?
Ƙwarai kuwa.
To ai Hajiya in dai wannan ne, ni na san halinsa wallahi Hajiya, ba haka yake ba.
Ki rufe min baki. Kin san halinsa ɗan gidan wa? Namijin? Namijin kike yi wa shaida? To ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Idan kina neman shegantaka da iya shege da rashin kamun kai da rashin kintsi da lalata da iya tsiya da tuggu da makirci, akwai shi a gurin ɗa namiji. Wato ya rufe idanunsa ruf, ya tsalle ya ɗarar ya ɗafe ya ce wannan yarinya ita ya je ya gani yake so, ba wani abu ne mai wahala a gurinsa. Ina tabbatar miki kina wasa da namiji, idan fa namiji ya ce na so in ji kunya, kin san Allah maka ce sai ka bar gari. Shi abun kunya namiji gaba ya bashi ba baya ba, abin da ya dame shi. In dai ransa ya biya akan abu, to fa shi ba ruwansa. Amma yanzu kike wani eh ai shi ke kin shaide shi. Saboda ga kanin tsohonki kin shaide shi. To ko tsohon naki ne kya shaide shi bare miji? Ganganci.
Alaikum assalam. Hafsa?
Ya wuni lafiya
Lafiya. Hajiya ita ce.
Ganganci. Haihuwa da damina. Allah ba mu alheri.
Ki gaida gida. Gaskiya Mus'ab muna shan aiki.
Ko? Ai aiki akwai daɗin suna, amma babu daɗi ko kaɗan. Ina matar gidan ne?
Eh, ni ma ban da na same ta ba.
Ki kin same ta ba? To ba matsala, zan kasa in tsare, za ta shigo ta iske ni a cikin gidan nan ina jiran ta.
To ni dai zan koma makaranta.
Za mu ki dawo?
Na yi mantuwa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a.
Hajiya, na gajiya.
Sannu.
Ya gida?
Ana gida?
Ina lau.
Allah. Lafiya.
Yawa.
Ana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ana lafiya?
Lafiya lau.
Dama na zo ban same ka ba.
Gaskiya ne.
To na ji daɗin yanzu da na zo na tarar da kai a gidan.
Gaskiya ne.
Falillahi alhamdu. Wato wani abu da yake faruwa ne a gidan nan hankali na bai kwanta da shi ba.
Kamar ni ne fa?
Yawwa. Yarinya da aka baiwa matsuguni a cikin gidan nan ita ce hankali na bai kwanta da shi ba. Babu dalilin da za ka ɗauko ‘ya babu dangi iya babu na baba ka ɗauko ta ka kawo ta cikin gida ka ajiye. Gaskiya magana wannan abun bai min ba. Kuma kowa ma ya ji abin nan ba abu ba ne mai yiwuwa. Magana ta Allah. Saboda haka ni dai idan ana son kwanciyar hankali na a tattara yarinyar nan ya nata ya nata ɗaya da biyu da ta zo da su ta tarkata kayanta ta koma inda ta fito. A kat.
To, Hajiya alhamdulillahi tun da ke da kanki kika faɗi wannan magana na ji daɗi. Ba yadda ban yi ba da Amarat akan yarinyar nan kar ta zauna a gidan nan. Ta buga ƙasa ta ce a tafau ba zai yi ba yarinyar nan ta zauna a gidan nan. Ta ce ba na son tashin hankali, kin ga muna zaune da ke lami lafiya, kina so na ina son ki. Wani abu ya zo ya biyo baya. Ki rufa min asiri yarinyar nan ta tafi. Ta ce min a'a. Na ce to ni kuma ya zan yi?
Hmm.
Ta ce ka ji ka gani. Wai ita isasshiya. To in ban da rashin kan gado irin nata da ƙuruciya da shashanci. A'a, ta yaya yaro zai ɗauki yaro? Ai yaro ba ya ɗaukar yaro sai dai rungumannin faɗi. To ba zai yiwu ba. Yadda ta kamo hanya ta zo, to ta tattara ta koma. Shi ne magana.
Hajiya, shi tunda dai ƙawarta ce kuma kuna tare, ni na isa in ce bai yi ba ko ya yi? Ai ni mai gida ne, ita kuma uwar gida ce ai.
Wai waye mai hankalin cikakke a cikin gidan nan ne? Daga kan ita waye ƙoshi da hankali ne a cikin ku? Ita ƙuruciya ta aikata, kai kuma sai ka biye mata? Idan ka ga abu bai yi daidai ba a matsayinka na mai gida, sai ka nuna mata bai kamata ba. Ya za ka biye mata irin wannan ɗanyen aiki hakan nan? Irin wannan al'amari haka?
To amma Hajiya, a kin fahimci ita mai uwar gidan.
Ai babu zancen shawara. Kawai yarinyar nan ta tattara ya nata ya nata, don Allah ta koma inda ta fito. Yauwa. Da Allah a daure dai a yi haka ɗin.
Shi kenan.
Wannan tsarin bai mun ba.
To ba komai.
Ni tun da yarinyar nan aka ce an ba ta matsuguni a cikin gidan da hankali na ya ƙi kwanciya. Akwai matsala.
To shi kenan.
Allah ba mu alheri.
Amin amin. Yawwa. Na gode. Eh, za a ɗauki masha Allah. Amma fa Hajiya, maganar ta fa akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Saboda ba shi yiwuwa a aiki ruwa ɗiban ruwa. Amma duk abin da fa babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dala ba zai iya hango sa ba. Amma in ta yi ruwa rijiya, in kuma ta ƙi, kawai ta koma musu. Yawwa.
Yanzu dai ba sai na maimaita maka ko wani da ka ba. Yanzu duk sanda muka ga abin ya mu ko da ba ka
Hello, Wannan ba sa.
Abokin Mus'ab ne, amma ba su da matsala ba.
Abokin sa kuma ya zama na cikin tabbatar babu wata matsala ba zai zuwa tabbatar ba. Kin san halin da namiji ciki yanzu. Shi kenan, ba matsala, ina ci gaba. To shi kenan, na gode.
Ban gaya miki ba. Muna tsaye da ɗan makarantar nan mun dawo, sai ga abokin ya Mus'ab ya zo wucewa. Sai ya hana ni zancen a tsoro na Allah tsoro na Annabi kar ya faɗa masa. Da duk inda gabana yake na sake cikina gaba ɗaya sai da kai.
Ke kuma banza sarkin tsoro.
Sai ya ba zan ji tsoro zai ce suka amma gidan ne ya zan yi. Ina na kama.
Ina za ki? A'a, kina da ni ina za ki? Ga ni a cikin gida, ai kina cikin gida ba. Kuma banza ba tsoro.
Salamu alaikum.
To alaikum salam Hajiya.
Salamu alaikum. Na'am. Yawwa, sannun ku.
Na wuni.
Lafiya lau. Ina gajiya.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau. Ai ina miki a tsayen da kika gani? Yadda kika ga a tsayen nan haka zan tsaya in yi abin da ya kama kuma haka zan zuwa don ko zama ba zan yi ba. Amra, me yasa abin da ake gaya miki ba kya ji ne? Kin ga yanzu shigo wannan tawa bayanin da kuke ya tabbatar min da irin abubuwan da nake jiya miki tsoron sa. Wannan yarinya na gaya miki ƙwanƙwasa ce da mai gidi. Da sannu sai ta kore ki daga cikin gidan nan amma ba ta lura da abin da nake gaya miki. Kina ji ya hana ta zance da samari. Me ya nufin sa? Ba ta jin abin da nake gaya miki? Me yake nufi? Kike kallo na? Ke, mun taɓa yin ido huɗu da ke? Idon ki biyu nawa biyu ido cikin ido da ni da ke? To ki tattara ina ki ina ki bar gidan nan. Idan zai hana ki zancen ya hana ki taka gidanku amma ba a nan gidansa ba. Ina dalilin wannan naci da mayata sai kuma shashasha ana ba ki kina ƙin karɓa takarar banza. Shashasha kawai mara lissafi. Eh, ki sauka lafiya. Ina dalili? A'a. Ana ba ki kina ƙin karɓa? Ƙanwar uwarki ce? Me ya gama ki da ita? Shashashar banza. An tare lemo a gaba ana shewa ana dariya. Shashasha.
To yanzu dai ƙorafi ya ƙare. Ga inda nake zaune na kawo ka ga gidanmu.
Can wai da nake gani? Lallai Hafsa, yau na tabbata duk abin da ke faɗa min gaskiya ne. Saboda dama mutane ma suna cewa wai da biyu kika canza unguwa.
Na gode Allah ma da bai san dalilin da ya sa na canza unguwa ba.
Allah ko? To me da wannan dalilin kuma?
Rashin kuɗi mana.
Rashin kuɗi kuma?
Ka san yanzu rayuwar makaranta ma tsada ne da ita.
Allah. Ya na ji daɗi sosai. Saboda ma tuntuni zuciyata tana faɗa min cewa duk abin da na bari a cikin gida ba za ki lalata shi ba, za ki tattalin sa.
To yanzu dai kar na cika ka da surutu. Sai anjima.
Shi kenan Hafsa, na gode. Da Allah an je ayyuwa mai gidan godiya. Sai na yi mata godiya sosai.
Hafsa, sai da na ce miki mama kar ta zo, kar ta zo saboda halin rayuwa, amma sai kika ɗauko mama kika haɗa ta da wahala kika kawo ta ko? Ai ba komai, ita rayuwa taimako yi wa wani yi wa kai ai ko? Insha Allah Hafsa za mu zauna da ita ko ta gama karatu har aure.
To Allah ya sa, Allah ya yarda.
Kin ji ta mama?
Allah da ya yi rabanki karatun a nan. Ba abin da ban mata ba, ta ce ita dai a nan za ta yi. Na ce to shi kenan. Allah shi ya san daidai. Allah ya taimaka.
Mama ba komai ai wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin mama.
Malam, lafiya da ganka a nan wajen?
Lafiya.
Waye kuma kai, wa kake nema?
Hafsa nake gida.
Oh, ko kai ne Nura?
Ni ne Nura.
To bata faɗa maka saƙo na ba?
Ta faɗa mun.
Kuma ka sake dawowa?
Na zo gurin ta ne saboda ta tabbatar min da cewa tana gidan, shi yasa na dawo.
Nan layin ku ne ko nan gidan ku ne? Ko tana ciki akwai wanda ya isa ya sa ta fito in nace ba za ta fito ba?
Ba gidanmu ba ne, amma ka san gurin wacce na zo ai.
Ina magana kana magana a ƙofar gidana ko?
Kar kai mun faɗa fa, malam, kar kai mun faɗa saboda na zo ƙofar gidanka, amma ai ba gurin ka na zo, gurin Hafsa na zo, kuma ta tabbatar min da cewa tana nan, shi yasa na zo.
Kai, to malam, zaka ce ta makanka hanya ka bar nan ko kuwa ka ce ta makanka hanya ba?
Zan tafi kawai dalili saboda na zo ƙofar gidanka, amma in an ya gani ba za ka iya min haka ba.
Malam, ni ma ɗan ya gari gane zan iya kuɓewa da kai mu da ku a nan wajen.
Bi na a hankali.
Zaka wuce? Zaka wuce?
Kaga sai an jima, ƙofar gidanka na zo, ko menene za ka iya gamu, amma sai an jima.
Ƙaramin mara kunya. Ka zo ƙofar gidana in na ma in na buge kare, na buge banza, eh, ƙaramin ɗan iska. To shikenan. To shikenan. Assalamu alaikum. Wannan wani irin jakanci ne da hauka da rashin gane ina aka dosa. Na ce kaka sake zuwa gidan nan. Gidan ka ne? Eh, gidana ne fa. Ah!
Lafiya wa ya taɓa ka wai ka shigo gida babu sallama sai faɗa kake yi?
Haba. Wai ke san da ma na fara wani san da shige ta ina kika zo?
A'a, to ya za a kasanta inda na fito, ka shigo kana ta faɗace faɗace.
Wannan daƙiƙin na gaya masa ya daina zuwa wajen yarinyar nan. Ni da shi na gaya mai tun kafin in harzuka in fara korarsa.
To wai kai me hujja ka na hana shi zuwa, ina ruwanka?
Sai ke haka zaki ce ba za ki gane ba za ki gane ba za ki gane ainihin main point ɗin da nake so a abin nan ba. Eh?
To tun da ban gane ba ai sai ka gane da ni in daina tambaya ko ba haka?
A'a, no, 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 ya daina zuwa kawai shine ka'ida. Ni abin da na zaɓa wa kaina na kuma zaɓa miki shine mafi alkhairi a gare ki, mafi alkhairi a gare ni, mafi alkhairi a gare ta.
Ya daina zuwa kawai don buƙatar ganinsa. Eh.
Allah dai ya kawo ranar da zan gane wannan abu da kake ta kira ba zan gane ba, ba zan gane ba.
An taɓa yin haka? Eh, ka hana ni sukuni? Da ni da gidana? Eh, ke ma kina ƙoƙarin ɗaure mata gindi da shi?
Kai ko wai me ya zafi haka?
Kamar ki kuma kin fiye tambaya da yawa. Tunda ni ne na ɗauki wannan bigirin yin harkar nan, to ban ni kawai.
To shi kenan na baka, Allah ya kawo ranar da zan gane, yanzu sai ka shigo ka huta da wannan huci da kake ta faman yi.
Ke da ki shiga kawai.
Au, ba za ka shiga ba?
Kawai ki shiga.
To abun babba ne.
Kawai ki shiga.
Allah ya ba da sa'a, dan ni ba zan tsaya in dinga kallon wannan hucin ba.
Shi wannan abin da ke gani yana da mugun muhimmanci a cikin kuma yana ɗan rage radiation.
Wallahi abokina kullum ga kunan kai da mutumiyar. Allah abokina. Kuna nan ba kamar ba kwa tsufa.
Malam Salisu.
Yanzu wannan abu yana
Ina gajiya.
Ka gane? Ba ka ga ni da ita mun ƙi tsufa ba?
Wallahi to ya wannan ƙanwar tamu ne.
Ke matsala na da kai kenan wallahi. Daga zuwa kawai shi kuma ba akwai matsala.
Ya kama kai za ka sa min hannu in liƙe kuma abokina.
Ina ruwanka? Ina ruwanka da samu suna magana kawai ka bar ta mana ke magana da baki.
Ni wallahi ke kin fiye shiga mun hanci da ƙudindini wallahi.
A'a, ko kuma dai kai ka fiye shiga hanci da ƙudindini, ina ruwanka da sabgar su?
To amma yaya ina zuwa da mutum cikin gidanka kenan wallahi Allah ba da Allah.
A ni ba na son irin wannan. Ka bar ta ce magana da bakinta, za ka kawai za ka yanke hukunci? Ba na so.
Ke wallahi ba za ki gane ba.
Ni ba na so. Eh, ai da ma ba zan gane. Ka kawai za ka bi ka mata buƙuli ta samu wani, ina ruwanka, auren ta za ka yi? Ko faɗa ta za mu ci a cikin gidan ta gama karatu ke aure ya zo ba shi bani. A'a.
Hafsa wai ana miki magana kina fitowa waje.
Kai baka ji abin da Abu ya ce ba ne?
To shi ne me?
Abin da nake so da kai, yadda duk yake so haka za a yi saboda kai ya sallame ni.
Wai ki da gaske kike?
Wallahi da gaske nake.
Ni abin da kai ban ji daɗi ba. A kan me? Ya za a ya zo ya ce yana son ta ka ce wai kai a'a, ina ruwanka? Ina ruwanka da zaka ce a'a? Ka bar ta mana ita da kanta ta yi magana. Ni gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba.
Haba. Madam. Yarinyar nan fa a gidan nan ni ne uwarta, ni ne ubanta. Kuma dole mu zaɓa mata mutumin arziki. Mai hankali, mai natsuwa. Ban mutum.
Oh, abokinka ne, amma shi ba mai hankali ba ne ba, ba mai ilimi ba ne, kai kuma mai hankali ne.
Ba za ki gane maganar da ake yi ba. Eh, baby, ba na so kina tuhuma ta irin wannan. Kina tuhuma ta haka. Eh, kin san cewa ne duk wani abin da na gani mai kyau shi nake so mata, kuma ke ma nake so miki, nake so maka yana.
To akan me ba za ka bar ta ce magana da bakinta ba sai kai za ka yi mata magana? In ta ce a'a nan a'a, in ta ce eh eh, to ina ruwanka?
To amma dai kin san mace dai tunaninta ba kamar namiji ba ne. Eh, dan na hango mata wani abu kuma shikenan kuma kawai sai ki zo ki tsare ni, ki ta tuhuma ta, ki ta tambaya, ba ki da ni ba ke.
Ban gane ka hango mata wani abu ba. Me ka hango mata?
Ba za ki gane ba ne abin da na hango, ba za ki gane ba. A'a. Haba dan Allah dan Annabi, eh baby, baby ba na so muna wannan sa'an sa ni da ke har abin ne a musulunci.
To ni kuma babu ruwanka da shiga huruminta. Babu ruwanka da shiga oh.
Ko akwai abin da yake faruwa ne ban sani ba?
Wallahi ba wani abin da ke faruwa da ya wuce alheri, kuma alheri ne a wajena. Ke ma a wajenki alheri ne, kuma za ki ji daɗin abin nan. Haba.
To me ya shiga ya mun?
A'a, ke dai kada ke dai bari dai tukunna na dai bari dai bari very soon very kin gane very soon. Haba da Allah.
Oke, ba dai za ka daina shiga tabbata ta ba.
Ayya.
Ba za ka daina ba kenan, za ka ci gaba da yin shishigi.
Kai. To yanzu dai abin da nake so da ke shine in za ki min magana ki riƙa ɗan tausasa murya saboda zaƙin muryar nan naki in tana shiga zuciyata sai in wani shiɗi.
Kai fa ka ce min nan ka ce min wai ni kake ji idan na kawo yarinyar nan na ajiye. Amma gashi ba a fara samun matsala daga wajena ba sai daga wajenta.
A'a.
Me naka a ciki tsakaninka da ita?
Ni ba a samu wata matsala daga wajena ba, ba wata matsala daga wajena. Wannan matsalar ma in kika ga ta faru daga wajenki ne. Kuma dama kamar yadda na faɗi a farko ba gaisuwa ba kika ce a'a bai kamata ba. In ne haka sai in zama kamar mutumin banza a idanta. Ke fa kika sa ni in riƙa gaishe da yarinyar nan, ta riƙa gaishe ni, ta riƙa ke duk ke ce fa. A'a, kuma yanzu ba wani abu kawai ni mutumin arziki nake so, babban mutum mai hankali mai kai hafizin alƙur'ani ma nake so ta aura.
Na ji mutumin arziki, tunda abokinka ne ba mutumin arziki ba ne, kai kuma mutumin arziki ne kenan?
A'a, ba za ki gane. Yanzu dai ki san me nake so? Mu dai shiga daga ciki.
Hmm.
Ah, to kai abokina aka yi ne?
Lafiya lau wallahi, ya gari?
Lafiya lau, kwana biyu.
Alhamdulillah, ya bacewa.
To kai abokina, in son yarinyar nan kake ai ya kamata a ce ka gaya mun. Ka gani sai in koma gefe. Ai ba girman ka ba ne abin da kai.
Ni fa daɗi na da kai gaggawa.
A hakan?
Haba da Allah. To ni ba san yarinyar nan nake yi ba.
A.
Eh.
To.
Kuma kafin ka fice wannan kalamin ai ya kamata ka tambaye ni yaya yarinyar nan take, yaya halinta yake, an ba da ita ba a ba da ita ba, mata au ya kamata ka yi bincike akan wannan kafin ka fito da wannan maganar naka abokina.
Eh, gaskiya ne, nan kuma na kuskure. Nan ne kuskure, na karɓi uzuri.
Yawwa.
Yawwa.
To ya labari?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kujiba kujiba?
Alhamdulillah.
Madalla. So yanzu abin da ya kamata a yi, ka bari in mun gama shawara duk yadda abu ya kasance za ka ji insha Allah.
Eh. To da Allah a tattauna ko me yake da akwai yanzu da Allah.
Za ka ji.
Ka fara kira na ma a waya kafin mu haɗu.
Zan gaya maka insha Allah.
To shikenan, godiya nake.
Wai ya yanayin kasuwan nan ne?
Wallahi kasuwa komai ya tsaya.
Sai ka haɗa nan, ka haɗa nan, ka tarkato nan, ka haɗa. Sai ga abu kawai tafi lami.
Kace ko ina yanzu a makaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Na nan tsema da Allah. Yanzu wai ina kai ne tukuna?
Yanzu ina son ƙarasa gurin masu aikin can da.
Eh to ka san me za a yi?
A'a.
Ba nan ya kamata kai ba.
Na'am.
Kai haka, ni kuma bari in yi haka.
To shikenan ba damuwa. Da Allah a tattauna ko me ka fara kira na ji a waya tukun.
To shikenan.
Na zo miki da labari mai daɗi amma na ga kamar ranki a ɓace.
Wallahi ba komai, kawai wani lissafi ne daban ba na isa.
Yawwa. Salisu abokin Mus'ab. Da gaske yake son ki. Idan kuma har kin yi wa wani alƙawari, ki faɗa min.
Ni ban yi wa kowa alƙawarin komai ba.
A gaskiya ni ma na kasa gane inda al'amarin nan ya dosa.
To sai dai tunda yaya naki ya ce a bar maganar Salisu, kawai ki bar zancen. In ba haka ba, kin san rai zai ɓaci.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Salamu alaikum. Ya na ganka a gida kuma lokacin dawowarka bai yi ba. Oh, lokacin dawowar Hafsa ya yi. Na fita, ka fita, sai ka dawo. Kuma sai aka yi rashin sa'a, ni na dawo gidan ba Hafsa ce ta dawo ba.
Wake, Wai me kika ɗauki ni ne? Me kika ɗauki kanki? In na ce imin kaza, sai ki ce Hafsa. In na ce kaza, sai ki ce wannan yarinya. In na ce kaza, wai yaushe ne za ki gane ki daina zargina ne wai? Eh?
Ai dama shi mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Sai wani karkarwa kake saboda baka da gaskiya. To wallahi bari in faɗa maka, ka ɗebo ruwan dahuwar kanka a cikin gidan nan, ai masifa da bala'i. An dinga yin shi a cikin gidan nan kenan, kaɗan ka fara gani.
Eh? Ke, ina so in tabbatar miki da cewa kin gane ko duk halin da kike ciki a gidan nan ba wai rabuwa kawai ƙyale ki nan nake yi. Oh,
Yanzu ka fara gani.
ke,
Eh.
ke,
Na'am.
wai ban gane ba. Ke da sai kin taka abu kike amma cikin wannan rashin mutunci?
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ni nake yin shi, ka duba da kyau haka ka je ka auro ni. Ko baka gani ba ka auro ni?
A ban gani ba.
Oke.
Baƙin glass ne na fesa ba.
Oh, na da za ka ci haɗin gida aka maka je ji da shi wallahi masifa yanzu na fara zubo ta da bala'i a cikin gidan nan. Yanzu ka fara gani. Na zuba. Haka kawai dan bala'i wato na fita ka dawo, to Allah to na asirin ka ba ta kawo din ba.
To kada a balle mun ƙofa.
Ƙofar ma da ba ta arziki ba, ƙofar tun langa-langa.
Kada a balle mun. Eh.
Zauna dai a nan ka ƙarata. Malam, na ga wani take-take da kake yi a cikin gidan nan, kai da yarinyar nan. To bari in gaya maka, wallahi tallahi idan har son yarinyar nan kake wallahi sai ta bar gidan nan.
To billahi allazi la ilaha illa huwa barkiji. Kafa da kafa kika ɗauko ta kika kawo ta gidan nan da kanki. In ke da ta fita gidan nan to sai in na so.
Oh, sai ka so? Eh, abin da nake zargi ya tabbata kenan. Allah ya tona maka asiri munafiki macuci maci amana. To wallahi tallahi yarinyar nan ban ga uban da ya isa ya hana ta fita daga gidan nan ba. Wallahi kai kuma na dinga hura maka wutan masifa da bala'i sai mun zama tamkar mahaukata a cikin gidan nan. Wallahi baka da kwanciyar hankali. Wallahi.
To bari ki ji duk abin da kike ji da shi. Ki gane, ki yadda. Kai ko ma menene ni dai na faɗi kuma umarni na shi za a bi. Ai ni ne uwarta, ni ne ubanta a gidan nan. Sanda kika kawo ta nace ba ruwanta da ni, kika matsa mun.
Oke, abin da nake zargi ya tabbata kenan.
Ko ma me kike zargi, ko me kike tunani, ko me kika raya a zuciyarki, ko me shaiɗan ya gaya miki, na mu koyi kawai shaiɗanu ne.
Allah ya tona maka asiri, munafiki maci amana. To mu zuba dan halak ya fasa. Wallahi tallahi ka gamu da masifa da bala'i sai na dinga kunno maka su a cikin gidan. Ni zaka ci wa amana? To wallahi tallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan, ban ga wanda ya isa ya hana ni. Ai ni na kawo ta. Ni na kawo ta cikin gidan, don haka wallahi ba wanda ya isa ya hana ta ta zo in ya barta ta zauna a cikin gidan nan.
La
Wallahi kai kuma ni da kai mu zuba mu gani. Mafi amana wallahi sai na mai da kai tamkar mahaukaci a cikin gidan nan, ba ka da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi ila fi Quraish.
A baki ba? A baki ba?
Bi ila fi Quraish.
A baki ba?
Yau zamani ya zo mata take gaya wa miji munafiki.
Na faɗa, na faɗa idan ma da lasifika ka bani ka kawo ta zan faɗa kowa ya ji. In tona maka asiri, mata duk su tsine maka.
To billahi lazi wuta. In kika mutu ko kake tsaya wa jiran ki sabi ko. Kawai ki nemi gidan wuta kawai ki je.
Eh, da yake kai kake ba da wuta, kai kake ba da aljanna.
Nan mijinki munafiki a zalimi.
Na faɗa na ƙara munafiki mafi amana azzalimi na faɗa.
To me tabbatar miki haka?
Gashi ta tabbata yarinyar nan ni na kawo ta cikin gidan nan, ina ruwanka da ita?
Kin
Ai tun farko dama da na ga take take na ce ina ruwanka da shiga hurumin ta, ka ce mun wai kai zaka zaba mata miji me da me da me, ka rufe mun komai. To Allah ya tona maka asiri.
to da na ce ba za ta zo gidan nan ba, me yasa kika ce dole sai an kawo ta?
Wallahi tallahi za ta dawo, ban ga wanda ya isa ya hana ta bar gidan nan ba.
To billahi la ilaha illa huwa ba za ta bar gidan nan ba. Kai yau ma ba zan fita ko ina ba. Duk kwa mata da za a yi sai dai a yi ta a gabana, kuma ki sani, kuma ki sani, kuma ki ƙara sani.
Kuma ki gane, kuma ki ƙara ganewa, kuma ki yadda ki ƙara yadda. In har ba a haka ba.
Aisha,
Ina jin ki anti.
Abin da nake so da ke, ki dinga kulan min da mijina, kina tarairayarsa, ki dinga nuna masa so, amma fa kar ki zaƙe. Kina ji na?
Ina jin ki.
Daga zarar kin ga wani lokaci da ya nuna miki so, to ki sanar da ni ko makamancin haka. Biyan ki zan dinga yi, kuma na gaya miki kar ki zaƙe.
Insha Allahu anti, ba ma abin da zai faru.
To Allah ya ba mu sa'a. Yi iya ƙoƙarin ki.
Kar ki damu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai matsalar matan nan kenan. Ka fita, ta fita, ta bar ma gida a buɗe. A zo a yaye mana abin da ka mallaka kuma a ce a ai Allah ne ya kawo. Eh. Wai ko ba kowa na gidan?
Sannu da zuwa.
A'a.
Sannu da zuwa.
Ke kuma fa?
Sunana Aisha.
Daga ina?
Dama na zo wurin yaya Amnat ni kuma ta fita ta ce na tsaya a gidan saboda kar ka dawo ka tarar ba kowa a gidan.
Shi ne bata fita tare da ke ba ta kulle min gida nan?
Ta ce na zauna ne saboda kar ka zo ka tarar gidan ba kowa.
Allah mata na mata da hankali.
Me a ciki? Kawai ka zo mu shiga.
Ah, ki shiga ne.
To me a ciki yaya?
Ba za ki gane ko mami a cikin da ke bi ki shiga. Kan bura uba. Wato ban gama da wancan ba kuma wata za a ƙara kawo min gida. To billahi lazi ba zai yiwu ba. Duk inda kike ba kiya dawo ki zo nan ki iske ni, wallahi yarinyar nan sai ta bar gidan nan. Na siyo shinkafa ta ƙare a dinga cika mun masai da kashi kullum. To ba zai yiwu ba wallahi. Aisha, daga ina kike?
Na? Wallahi duk sintirin da nake kai nake yi.
Me kike nema?
Kai nake yi.
Wato ke baki da me nake faɗa ko? A gidan nan. Ki fita a sanin kike da dama, ki dawo a sanin kike da dama, haka tuntur. Eh? Kuma a cikin gidan nan ko? To shi kenan. Ina jin neman mama kike ne.
A gaskiya ya Masabu ina da matsala.
A ba matsala, in dai matsala ce ta kuɗi ba masu yawa ba, ai zan iya ɗauka ai. Kar ki damu.
A gaskiya ba matsalar kuɗi ba ce.
To ta mece ce, in jin da ya lafiya kilau.
Lafiya ta ƙalau.
Baki da orsa?
Ba abin da yake damuna.
To faɗa mu.
Zuciyata ce ke ta sintiri a kanka, tana buƙatar idan so samu ne, ka taimaka mata, ka samu wuri ka saka mata. Ina so kuma don Allah, ka yi min wannan taimako, ka saka a zuciya.
Ni? To uban wa ya ce miki akwai waje a cikinta? Eh? Wato munafukan Allah ta ni za ci a gidana? To shikenan. Wadda ta kawo kin ma za ta zo ta ishe ki ta fitar da ke daga cikin a gidan nan. Ni ake so. Tunda so ya zama banza. So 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 so. To shikenan. Za ta zo ta iske ni.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
A'a, mai ganin ka na san ni kake ne, ni kake jira.
Ƙwarai kuwa. Ai tun da na ganki kina ta wani zagaye-zagaye na san akwai abin da kike min rufa. Sai ki gaya min kina da wani kawai da zuci.
Ba rufa-rufa nake maka ba. Tun farko da ka san ni ka san tare muke da kai na gaya maka. Kuma yanzu an ce maka ya daina zuwa gidan nan. Ni kuma ban masa alƙawarin aure ba. Ka ga kuwa ina da hurumin iya ɗaurin aure. Kuma ma ba wannan ba tunda Mus'ab ya ce a bar soyayyar nan kawai a bari.
To me yasa?
Saboda mutunci na mana.
A kuɗi ne gidan da nake zaune.
To ba gida ba ne kawai sai in baki wani.
Na fi son naka.
Okay.
Ba ni tafiya ta sai an jima.
Shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Kana gida kenan.
Eh, lafiya ba kake nema?
Ina amuran ɗin fa?
A wannan ai kuma hurumi na ne. Wato har cikin gida na kake dannowa kake shigowa kake tambaya na matata. Ba ta nan ya aka.
To da can da nake tambaya ka ba ka tuhuman ba sai a yau?
To da daban yanzu kuma daban. Malam, wannan zama na farko da na ƙarshe. Kar ka sake tako ƙafarka cikin gidan nan.
Gidan naka? Da can da nake zuwa fa.
Baka ji ba kenan sake maimaita maka.
A na ji, na fahimta kuma. Ba iya nan ka ga na tsaya ba, za ka ce na shiga cikin gidanka ne?
To ba ta nan. Kuma Allah ya tona ma asiri ina gida. To warning na farko da na ƙarshe da zan yanka maka a gidan nan. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kar ka sake tako kafa gidan nan.
Ok, haka ka ce?
In kana son zaman lafiya da ni.
Haka ka ce?
Baka ji ba kenan sake ne na sake.
To shi kenan ba komai, na gode.
Kar ka sake shigowa gidan nan.
Na gode, ba komai.
Duk abin da za mu yi mu yi a iya waje.
Ba komai, na gode.
Mara mutunci kawai. Kai, amma matan nan fa ta mugun mare na ni wallahi Allah. Wato har kato yake danno mata abokina yau a fata abotar. Kai gayin nan ma ya kamata ma in kai shi station ne wallahi. Bari sai.
Hafsa! Wanke wanke kin ban min gida kata kata me kike nufi?
To yanzu ba sai a yi ba.
La. Sai ma na ce ki kika ɗora. Tsabar iskanci, rashin mutunci, renin wayo. To na je na ɗora miki girki kin ci ko? Eh lallai zai gane. Kata kata tana jira in zo in mata girki ta zuba ta.
To amma an bar miki aiki shi ne yake cikin tada kuɗi. Ke, ina wannan fitiyar? Kira min ita. Kira min ita.
Aisha, Aisha, ki zo.
Wato, wannan za ki sa aiki, wannan na ɗaki a kwance, ki fito ki zo ki saka ta a gaba, ki ta bala'i kamar ke kika haife ta.
Eh. Ita na ga damar sawa kuma ita nake so ta yi aiki a cikin gidan nan.
To ba za ta yi aikin nan ba yau. Wannan aikin yau ba za ta yi shi ba. Yes.
To ku Aisha ma ba za ta yi aiki a cikin gidan nan ba.
Eh?
Kuma wallahi wannan ita za ta yi min aiki a cikin gidan nan.
Ke?
Aisha kuma ba za ta yi aiki a cikin gidan nan ba, gida dai nawa ne.
Ke, karki komai dan baki na auro ba, wanda na auro ta san kanta. Ita kuma wannan ban san amfaninta a cikin gidan nan ba, sai ta bar gidan nan yau. Ke.
To wallahi tallahi ba za ta bar gidan nan ba, bari in gaya maka. Ba za ta bar gidan nan ba, idan ku za ta bar gidan nan sai wannan ta bar gidan nan.
Inna lillahi.
Sai dai su tattara duka su bar gidan amma ba za ta bar gida ba.
Wai san da nake ginin gidan
Wannan akan wannan?
Wal
Ba za ta.
ke.
Ina jin ka.
Wallahi san da nake ginin gidan nan ba titi ba ta da aiki dan wani na sai injiniya Mustapha sai za mu gidan nan kuma sun ba mu miki gudunmawa. Me kika bayar a ciki?
Allah, haka ka gama bulundutuwarka. Na zo na shiga ne kana ne a ciki. Na zama kujera ba yadda za a yi da ni.
To billahi lazi ba ta ne ka in male male kika yi Akan wannan to sai dai fa an ɗauko ki an haɗa ki. Gidan na taɓa ta.
Na taɓa. Ko ba taɓa ba na ce na taɓa.
Ai dole ki kada kai. Kin zo gidan mata kina zaman lafiya da mijinta, kin sa an kore ta. Sai ki zauna ai magani ko?
Haba Salisu, in kana faɗa irin wannan zancen sai in yi tunanin baka da ilimi, mene da ake zargi na?
Ki ai da kike da ilimi ga abin da kike yi. Kafar ki ɗaya na bin ɗaya, kin zo gidan mata kin kori ta daga gidan mijinta. Me kika kenan?
Salisu, na gode, abin da ya fiye min alkhairi Allah ya maka.
Ke gafara can. Ya za kin kori wata daga alherin ki ce ke za ki samu? A ina za ki samu? A ci gaba da zama.
Can dai. Yawwa, Lamu Aisha, wallahi kin da cikina fili a buɗe yake ya buɗe daman neman wanda zai zo buɗe ƙofar nan nake in samu in shiga. Ko na buɗe shi ba shiga za ki ba. Ikon Allah, ni kamar ina na kawo kaina. Allah ya kyauta.
Me ke damun ki?
Wallahi Mus'ab sun hana ni shiga, Aisha ce ta zo ta buɗe ta hana ni shiga ciki.
Wannan FP gige yarinyar?
Wai kan na shiga ne mai laifi tunda sun ce kan na shiga.
Gidan waye nan?
Gidanka ne.
Sanda kika zo zaki zauna wa aka tambaya?
Kai aka tambaya.
Waye ba da izini ki zauna?
Kai ne.
To gidanki ne nan. Ba za a buɗe ba ne? Muje, muje, muje. Shigo ni je. Waye ba ki dama ki zauna ki buɗe ƙafa a cikin gidan nan ba shara, ba wanki, ba wanke-wanke, ki kuma bayewar Allah ne mana aiki a cikin gida. Ki yanzu kina tsorawa a Muna bakar Allah. Ina ita uwar gidan ta ki?
Na so ne in sanar da kai abin da uwar ɗaki na ta gaya min. Ta gaya min ko ka zaɓe ta ko kuma ka zaɓi Allah.
Ne? Ita Amura ta ce ko in zaɓe ta ko in zaɓa Hafsa? To ki gaya mata yanzu. Ki je ki same ta ki gaya mata na ce ni da gidan nan. Ko dai in tana buƙatar zama da Hafsa, to na zaɓe ta. In ku ba ta buƙatar zama da Hafsa, laraka ta ki je. To in ba za ki je ki gaya mata ba, ni zan je in gaya mata kuma zai nemi da ita.
Dama ma na kwaso guntuwar yunwa ta.
To.
Yarinya kin sha tsiya. Aisha, ni ban san me nawa Amara ba. Duk ta bi ta tsane ni. Da muna zaune lafiya da ita ta tsane ni ta share ni ta tsangwame ni. Don Allah ki ba ta haƙuri. Ta yaya ba za ta tsane ki ba? Dama irin ki lambu lambu ne, dama a hakan kika tashi mu zuciyan yayi makafu. Wallahi ki bar gidan nan ko in miki mutsiyacin duka ki sa ana wulaƙanta min ƴar uwa. Ta yaya ba za ta tsane ki ba? Don haka ki fita. Eh, ki fita.
Hafsa. Ya saki ke ganin ki kuma a nan?
Aisha ce ta koro ni ta rufe gidan ta tafi da makaranta.
Oh my God. Kina ba ni mamaki. Na gaya miki yarinyar nan ki kama ta ke za ki iya balle ta. Kin ɗaki katuwa irin wannan?
Ba tsoro nake ji ba to Amara ce ta sa.
To Amara ce ta sa ta, ni zan ji da Amara. Ita ta kawo wannan yarinyar, na baki dama in ta sake miki rashin kunya ki ba ta kashi. Ko ba ki ji? Kuma na san yes. Ba kin ga wannan ba? Sabon kwaɗo ne. Datsewa zan yi. In ga uban da in wani ne ya gina mun shatin nan wajen.
Saƙonki ya isa sosai. To da zan turo miki ɗan aiki. Sai na ga kuma bai dace in turo miki ɗan aike ba. Ya kamata in zo in kawo ɗan aiken da kaina. Saɓa mata kamanni, me kike jira? Zo mu zo mu tafi.
Me haka? Ke? Ke? Me faru?
An ne da Aisha suka zo suka
Duka? Yaushe? Kuma da ki tashin ba ne? Kina ina?
Ni ma kawai ji ne ba kowa a gida.
Amma gaskiya Amara ba ta da mutunci. Yanzu sa kai da za ta miki kenan? Har da duka? Kuma ta fita daga gidan? To yanzu kin san me za a yi? Dole zan daina zuwa ko ina in zauna a gida saboda in samu in solve ɗin wannan problem ɗin.
Jiri nake ji.
Eh?
Jiri.
Jiri? Ba ki amai?
A'a. Malam Salisu kenan.
Sannu ya gida?
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
To kai zan tambaya, kwana biyu na ga baka shigowa gidan namu.
Au bai gaya miki abin da ya faru ba? Shi mai gidan naki ne.
To me ya faru?
Ai na tunanin ya gaya miki, ni da na je gidan nan ya min kaca-kaca kamar zai dake ni.
To duk me ya haddasa haka?
Ni dai kawai ina tunanin dan na yi Hafsat magana ne.
Wallahi ka gani ma gaba ɗaya kwana biyu na kasa gane inda mutumin nan ya dosa.
To me yake damun sa ne?
Amma dai ba komai, ko ma me Allah ya bayyana mana.
To amin. Ni ma zan ɗan je can ƙasar layin can.
Na gode gaji.
Ya ki gaishe shi.
To ka gaida gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam, sannun ku.
Ashe mata gidan ce.
Wallahi.
Da kaina kuma?
Kaga wallahi daga unguwa nake, kwaɗon ya ƙi buɗewa.
To, ba nin jarraba mu ko zai buɗe. Ko ba ɗanka ba ne ne?
Bani, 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 bani.
A, to kuma kwata za ka jefa ni? Daga taimako? Mai gida?
Shige, shige na ce.
Me yake damun ka ne abokina? Kamar jeho ka aka yi?
Wato rashin mutuncin ya kai sai ka biyo matata har gida na kana ƙoƙarin buɗewa ku shiga ciki?
Wallahi kana ban mamaki. Wai zargi na kake kenan?
Ba zan zarge ka ba a ƙofar gidana? Za ka shiga ciki?
Yanzu da ka na zo na karɓi mukulli na buɗe matarka gida shikenan abin ya zama laifi?
Kwaɗon naka ne ko nawa ne? Ni ne mai kwaɗo, na zo na karɓi kwaɗo na na buɗe kuma na an ta cikin gida.
Asha, kana ban mamaki wallahi. Wallahi kana ban mamaki.
Ai dole ka ce haka.
Eh, wai ni da kai yanzu mun zama kamar abokanan gaba?
A to ai gaba ma tsakanin matata baka da aure, ka je kai aure, ba ka san darajar mace ba. Ni na san darajar abuna. Da haka nan amma alaƙa ni da kai mu yi ta a waje, matata ba ruwanka da ita.
To ba komai, ba komai, na gode.
Eh, in za ka zo gida na kai mun waya, in na ce maka ina gida, ka zo, in ba na gida, kar ka zo.
Na gode. Kar ka damu komai ya wuce, in dai ni ne ai mai sauƙi ne.
A'a, ka je ka tafi, ka tafi.
Ni bari ka ga tafiya ta. Mai mata.
Ka san darajar mace ne, mace mai mace.
Shiga.
Mus'ab, na ji yadda kuka yi da kai da Hafsa. Alhamdulillah, na ji daɗi. Amma kuma Mus'ab, za mu ɗauki Hafsa mu tafi da ita gida a bisa al'ada. Idan muka tafi da ita gida, in ya so aka gama komai da komai a can, sai a ɗauko ta a kawo ta.
To, amma na gode Allah saka da alkhairi. Ban san da wani irin abu zan miki godiya ba. To, duk dai abin da ya kamata insha Allah na ɗauki nauyi kuma zan yi.
An gode. An gode Mus'ab, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ya saka da alkhairi.
To yanzu Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Kwantar da hankalinku, insha Allah ba wani abin da zai faru. Wannan al'amari dai na riga na ɗauka bi iznillahi ta'ala kuma albarkacin Annabi sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama. Yawwa, Musa'abu, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron saduwarka da Ubangijinmu Allahu Rabbi subhanahu wa ta'ala. Irin wannan cin mutunci da cin amana, yarinyar nan sanda ta zo tana neman matsuguni, ka ce baka yarda ta zauna a gidanka ba. Amra ta zauna ta dinga bin ka sau Allah kafa Allah ma'aiki ka yarda ta zauna ka ce ka yarda. Yanzu shine irin sakamakon da za ku yi mata kenan. Ke kuma kwarkwasa da mai giji ta baki matsuguni kin samu kin zo kin lafe shine kike burin ki kore ta ke ki shige ɗakin ta ki zauna. Yanzu wannan ke irin sakamakon da kika mata ya dace kenan? Kin saka alheri da alheri kenan?
Hajiya, ni me ne mata? Me ne mata wanda Allah bai yarda da shi ba a yau?
Ba shakka.
Ke Hajiya, ba da Hafsa zaki ba, da ni zaki, ni uwa Hafsa, ni na haifi Hafsa.
Lallai ilalla. Ƙwarai da gaske daga ganin kura za ta ci akuya. Wa har kika samu damar ki ɗaga mun murya ki ce wani in dakata gidan ƴata ne fa nan. Butuli kawai mutanen banza azzalumai waɗanda ba sa tsoron Allah. Kawai daga ba ku matsuguni sai ku kware min yarinya ku ce kun samu guri nan za ku shiga ku zauna?
Ke ce mahaifiyarta.
Insha Allah.
Lalle ku kin haifo jaraba. Jarababbu ma ga kunan da ke
Mun dai haifo jarababbu, mun dai haifo jarababbu.
Kawai daga taimako sai a gaje gida a kori matar gida saboda tsabar butulci da cin amana, saboda tsabar butulci da cin amana. Lalle wanda yarinya bata iya roro mutanen arziki ba.
Amma kin ci albarkacin.
To ba sai ki abin da zaki ba, tabarmar kunya da hauka ake nadewa, marasa kunya fitsararru, wato ni kake cewa ma a tafi a banni kenan.
To hajiya, ya kike so in yi? Ya kike so in yi, hajiya? Eh, na ji kin zo kin ɗauke kin tafi da ita. Eh, ga zahiri zan je in bi zai mu.
Har da rufe mun baki to sai da duka mara kunya fitsararre. Tantiri.
Ba wai ina so in miki dole ba ne ko in tursasa ki ko kuma in miki faɗe ko in miki gori. Ba haka ba ne. Gaskiya matsalar da ke faruwa a cikin gidana ta ishe ni. Zargi na ake akan abin da ban san hawa ba, ban san sauka ba. To haka da a zarge ni akan banza, gwamma a zarge ni da hujja. Ko me kike gani? To ai kawai ni gaskiya fi sabilillahi kawai san ki nake. Gaskiya. Kuma auren ki nake so in yi.
Gaskiya ne, ba matsala. Saboda yanda ka riƙe ni ka ɗauke ni, ba ka san ni ba sai dalilin matarka. Amma yanda ka ɗauke ni ka riƙe ni a gidanka, ka fifita ni akan ƙanwar matarka, ba zan yi ma butulci ba.
Na gode. Kuma na ji daɗi sosai. Kuma in Allah ya yarda zan nuna miki ni ɗa ne.
Gaskiya ɗan adam sai Allah. Kai yanzu in zo in same ka in ce ina son yarinyar nan. Ni da kai fa muka yi maganar nan. Ka ce min ba wannan maganar, na ce santa kake yi, ka ce ba santa kake ba. Ni ka tura ta soyayya, kai ka zo ka kafa taka.
To na ji. Daman ai ɗan adam sai Allah ai. Daman yes, ɗan adam sai Allah. Ka uzura, ka takuran, ka hana ni suku a gidana ban huta ba. Akan hanya ma ban huta ba. Yanzu yarinyar ba zan iya fitowa da ita in zo in yi zance da ita ba sai ka biyo ni.
Haka zaka ce? Da na maka bayani ka gaya mun mana. Ka ce son ta nake yi. Sai in fita in bar muku filin soyayya sai ku je ku kai.
Wai kin kai uba na ne?
A ba ɗaya.
Ka yi san ba ɗaya ko?
Ba ɗaya.
To kuma me yasa kake so dole sai na gaya maka?
To shikenan, ba damuwa.
Annabi ba cewa ku ɓoye nema ku bayyana ɗaurawa.
Ba damuwa. A ci gaba da soyayya.
Sai sa ido kawai.
Mr. Loba.
Yes. Gaya mai.
Ai ka san dama shi dole zai baƙin ciki a kan haka. Mutumin da yake yana so na, dole da wannan kishin fa a ransa, ba wai saboda Amal da yake ba, kansa yake yi.
To amma dan girman ke kina tamanin na rantse miki da isuhu 60 in aka ije ki a nan, aka ije zaki, aka ije giwa, zan dankare su saboda ki. Kawai sai bar wani gaja ya zo ya wani. To ke da ke to ta ma misali ma a ce na hankura ma ke za ki ke da aure ki.
Ya zan iya yarda.
Kin biya ni. Kuma wallahi za a yi fito na fito, ba gudu ba ja da baya.
Ai ba ma sai an yi fito na fito ba.
Fahimci ni fa. Ƙafa da ƙafa wallahi za ki zama uwar gidata a cikin gidan nan kuma ba yadda za a yi.
Uwar gida.
Amarya ce.
Yawwa, wannan da kace amarya.
Ni na ma manta da ita ma gaba ɗaya ma. Mu je da Allah kan ma wani ma ya sake ganin mu.
Yawwa Amarya, na ji daɗin zuwan ki, zo ki zauna waye.
‘Yar kunama da ya tsiya an zo gidana an yi male-male har ma tambaya ta kike kina ce min in zo in zauna, in zo in zauna in miki me?
Kada ki ɗau alhaki na ki samun jakar tsaba ƴan tsaki ki ta biyu.
Yaushe kuma tunda har kika iya korar matar gida Kika saka mijinki a harkar banza.
Ƙarya kike, kuma kin yi a banza. Sarkin da ya yi ni shi ne ya yi ki.
Kin ga, yanzu ma akwai abin da ya kawo ni in shiga ɗaki in yi.
Wallahi ya ce kada in bar kowa ya shiga masa ɗaki.
Ni za ki hana in shiga?
To ya ce kar in bar kowa ya shiga masa ɗaki.
Kin san ko ni wace kuwa?
Ni kuwa na san ko ke wace ce.
Za ki matsa ko ba za ki matsa ba?
Kin ga sanin haka shi yasa na ce miki ba za ki shiga ba.
Ba za ki matsa ba?
An ce min ba za ki shiga ba.
Ki matsa na ce miki.
Zan ga inda za ki shiga a
La.
A'a, kai ki zama haka. Ina kwance, zamani yanzu ya canza. Mata suke maza fyaɗe har cikin ɗaki. To baki isa ba wallahi. Wallahi baki isa ba. Kuma ban taɓa yi ba. Tun da Allah ya halicce ni ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba. In Allah ya yarda, azzalima. Kuma gidan nan zaman ki ya ƙare. In yi haƙuri ko? In yi haƙuri. A'a, ki tashi. Za ta ji. Kuma ƙwalelanki. Yanzu na daina jin bacci. Da zabira ta daina jin bacci. Ina ji suɓu-suɓu in kai yanka. Shikenan, azzalima.
Za ki fito ko ba za ki fito ba? Ba za ki fito ba?
Ba za ta fito ba, gani na fito.
Ai sa'a ɗaya, sa'a ta guda ɗaya mun same ka a cikin gida. Amma wallahi da rashin mutuncin da za mu maka ko Allah ne kaɗai ya san irin rashin mutuncin da za mu maka wallahi.
Yanzu ba ki za ku, ai ba ki za ku yi wa ba, ni za ku yi wa. Kun zo da kula ki kamar wasu tsofaffin 'yan sanda.
Eh, kawai ka turo mana ita waje.
Ke hadda ke ma a kayan miya wace ce ke? Ke don u.
Ba dai u.
Eh, lallai mai ma kike da suna Amara ko wace to billahi allazi la ilaha illa huwa na fi ku rashin mutunci. Na fi ku zama cikakken ɗan duniya ɗan bariki.
Allah?
Yes.
Kaga, idan ɓoye ka kai, ka shiga ka fito mana da ita, ita muka yi saɓa wa kamanni.
Shi kenan. Ba ita kuke so ta fito ba?
Eh.
To ku jira ni.
To, ina nan muna jiran.
Minti ɗaya.
Tunda kawai an ci ka wuce kawai ka share su ka je ki.
Iska kawai.
Haba baby.
Za ku tsaya mana.
Ni ka daina kake ɓata wa kanka lokaci akan waɗannan mutane.
Ita ki tafi daga bacci ne.
Ya ne ka kawai bai.
An kai da an kai da amma kuna da
Ka dinga ɓata wa kanka lokaci akan waɗannan da ba san me suke ba. Da Allah mutum.
wallahi da kun zama tukwane. Kun ji bibi. Gobe goma ku dawo da addata.
Yawa Mus'abu, abin nake so da kai, da Allah abin da ya faru ya riga ya faru, kuma abin da ya wuce ya riga ya wuce. Tashin tashina ba ta da amfani. Saboda haka da Allah ka yi haƙuri Amra ta koma ɗakin.
To gaskiya Hajiya, zan iya cewa an baro shiri tun rani saboda a yanzu dai Hafsa ita za ta koma ɗakin Amra.
Ban gane abin da kake faɗa ba. Kamar ya Hafsa za ta koma ɗakin Amra a matsayinta na matarka, ba cewa kai ka sake ta ba, ya za a ce za ka ɗauki wata ka saka a cikin ɗakinta? Wace irin magana ce wannan kake min?
Eh to gaskiya Hajiya ban saki Amra ba kamar yadda kika ce. Kuma ni ban kori Amra daga gidana ba. To ke da kanki kika yi ruwa kika yi tsaki kika shiga kika fita kika fitar da ƴarki daga cikin gidan nan. Don haka ne kin ga kuma ni ba abin da zan iya cewa.
Mus'abu, ka tari tsabar ido na ka dinga gaggaya min maganganun da ka ga dama.
Yau a ce ban ma haifi ɗana baka ba, ai na kai matsayin da zaka bani girma. Bare na haifi ɗana ɗauka na baka. Ya kamata akwai girma tsakanina da kai. Amma ka tsaba ido na ka dinga gaggaya min maganganu kana koro min tambayoyi irin wa'annan.
To, Hajiya, in dai tambaya ne ba ki so, ki hankuri, zan iya sai na kaina hanya sai an jima.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam.
Maciya amana. Zuwa ne a bani guri in tarkatsa komatsaina in fita da su.
To ai ni ban ci amanar ki ba. Kuma maganar kaya da kike sai ki jira idan mai gidan ya zo sai ki magana da shi dan kayan ki kuɗi na biya aka musanya kayan ki yanzu na wani. Kuɗin ki na hannun sa.
Ke wallahi tallahi sai kun biya ni kayana ba ku isa ba wallahi.
To da ni zaki? Sai ki jira in ya zo shi marainin waye naki ki da shi ni dai kin san ba za ki da ni ba kin ga sai an jima.
Wallahi sai kun biya ni. Ke! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wallahi tallahi sai kun biya ni kayana a gidan nan daga ke hashi. A'a, akwai wanda ya siya min in zo da kaya daga gidan iyayena. Za ki fito ko ba za ki fito ba? Eh?
Babu. Ya kake? Lafiya. Gaskiya da zan baka shawara ka ɗauka, da na baka, dan na kai gaba ɗaya hankalinka baya kan wannan lamarin.
Malam ji, sauri fa nake yi. Just ni ba ɓata lokaci zan yi tsakanina da kai ba. Go straight to point ka gaya min abin da kake so ka gaya min.
Okay. Sai ana ta baka haƙuri ka haƙura ka ƙi ka haƙura. Me yake damun ka ne?
Kai asuwa. Kai asuwa za ka tsare ni ka ce ana bani haƙuri na ƙi in haƙura. Bayan duk abin da ke faruwa a cikin gidana kai ne umbal aba'isi akwai sa hannunka a ciki.
Okay, ta nan ka ɓullo?
Na rantse ma ban da manta sai faru ko kai da na ɗauki mummunan mataki a kanka.
Ni ɗin?
Kai ɗin banza, kai ɗin banza.
Ni ɗin Mus'ab? Yana ki. Kaga wannan yana da problem wallahi. Dole sai an ɗauki
Hafsa, akwai wata magana da nake son yi da ke. Amrat sun matsa min, sun dame ni a wajen aiki, akan hanya, akan ya za a yi in dawo da ita gidan nan. To amma gaskiya ban yanke musu hukunci ba. Ake su ɗan bani lokaci sai na zauna na yi magana da ke don in ji ra'ayinki da kuma abin da kike so.
To, gaskiya ne. Ita dai Amrat ka ga ƙawata ce. Ba zan so ta zauna a jahilci. Ni kuma amma ka san ba na son kishiya.
Haka ne, hadisin mata da kuma al'adan mata su ba su yarda da kishiya ba. Ba zan ga laifinki ba idan kin faɗi haka. To amma ni gaba ɗaya na kasa tantancewa gaba ɗaya.
To ai ni na riga na daɓa ma wuƙa da nama. Duk yadda kai daidai ne.
Hafsa kenan, kina da mugun wayo fa?
Ko?
A'a. To wato kin dabaibaye ni gaba ɗaya kin miƙa min wuƙa da nama. In na yi daidai kaina, in ban yi daidai ba kaina ko?
To ga shi nan dai.
To wannan jarabawa ta ki zan ci ta insha Allah. Ni ma na tarkata komai da komai na bar wa Allah.
To Allah ya samu dace.
Wanda Allah ya yi shi ne. Sannan Hafsa, kin san wani abu? Gaskiya ina mugun son ki.
An sa ma na ji kunya. Ai na daɗe da sanin haka tuntuni.
Gaskiya. To amma yau dai kafin in fita na shiga daga ciki.
Ni ce wadda na sauke ki a gidana a lokacin da kika zo ƙafa da ƙafa kina neman taimako na taimaka miki. Wai yanzu ni ce ban ce a sake ki ba bayan kin aure min mijina. Amma ni a dawo da ni mu zauna ma kin hana.
Gaskiya ne abin da kika faɗa. Abin da kika kin yi ƙoƙari kuma na gode. Amma wallahi ba zan iya zama da ke a matsayin kishiya ba. Amma ba zan hana nemi wani gidan ya saka ba.
Yanzu ni kike faɗa wa wannan magana?
Kuma wallahi iya har gaskiya ta na faɗa. Bari ma in tafi kada in ji ya dawo ni ina nan.
Ikon Allah. Ka sauƙi yarinya a gidanka, ta zauna da kai waje ɗaya, ta kuma aure mijinka, kai kuma ta hana a dawo da kai. Wannan wace irin rayuwa ce? Dama an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Allah ya mana magani.
Ina ja.
Yawa Salisu.
Na kwana.
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya. Ya hanya.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Masha Allah.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla. Tashi man Salisu, tashi.
Yawwa.
Ka san wani abu? Na ji daɗin ganin ka saboda dama ina neman ka ruwa a jallo. Wannan mara mutuncin, wato rashin mutuncin sa har ya zo kaina. Shi yasa nake ta son in ganka. Ka je ku daidaita da ita Amara, Allah da shi ka aure ta.
To, Hajiya kuma zai yi ko?
Ah, ai dole ma ya yiwu. Ai ya ma yiwu. Saboda a nuna masa ba shi kaɗai ya iya rashin mutunci ba. Maganin biri karen maguzawa. Abin da nake so da kai kenan, ka je ka same ta.
To shi kenan Hajiya, zan neme ta insha Allah.
Ba na son yauwa to sai an jima.
Yawa. Na lafiya.
Allah ya sa.
Shi ja kwanan yunwa. Amma fa zan gwada mata ni ma mara kunya ne.
Ana maka magana sai wani gaba kake yi? Ai na ji daɗin ganin ka. Tunda abin naka har ya kai ka gaya mahaifiyata maganar da ka ga dama, to wallahi saki na za ka yi.
Saki kuma?
Eh.
To ai babu wannan tsarin a cikin zuciyata ne.
Ko?
Yes.
To shikenan sai in kai ka hukuma ai.
Dama ai wannan gaɓar nake so a zo.
To.
Kuma gashi kina shirin zuwa daidai kan gaɓan sannan in furta abin da zan furta.
Ina jin ka.
Yawwa, saboda hukumar ai su ba mahaukata ta ba ne.
Wallahi to hukuma zan kai ka. Idan na kai ka hukuma za ka yi musu bayani sai ka sake ni ai.
Na ce ai wajen nake so a zo, kuma in aka je sai ki musu bayani, don haka nan kin ga ko banza za ki mun aure.
Da yake su hukumar mahaukata ne suke aiki a ciki ba?
Da hankalinsu, kuma za ki musu wannan bayanin, ai ba sakin ki ne ba, da kanki kika buƙaci in sake ki, kuma kika haɗa ina ki ina ki kika tafiyar ki.
Oh, ai rashin mutunci ne. Kai wallahi sai ka sake ni.
Sai na sake ki?
Eh. Rashin mutuncin ya wuce kaina har kan mahaifiyata? Sai ka sake ni duk abin da za a yi ai sai dai ka sake ni.
Ina jin dai ba dole ba ne ko?
Me ɗin?
In zan ai tarawa da ɗebewa ne, in kika fita sai ki samu mun wata. Zancen banza zancen wofi.
Wallahi sai ka za ka dawo sai ka saki. Ƙara zan kai ka. Aikin banza aikin wofi, cin amana.
Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Kai ne abin godiya Allah. Allah ni bawanka ne, wannan ma baiwarka. A waɗanda suke buƙata Allah ka ba su. Waɗanda suke neman ƙari Allah ka ba su. Waɗanda ba su yi ba Allah ka ba su. Mu kuma da muka yi Allah ka ba mu ikon riƙewa. Ba ki sani ba. Tun daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, farin ciki a cikin zuciyata baya misaltuwa. Because shi sa na ce mu fito nan mu zo mu zauna. In na zauna a cikin ɗaki sai in riƙa jin ba daɗi a cikin zuciyata. Shi sa na ce mu fito nan mu zo mu zauna.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba, wannan kayan ma da kika ga na kasa cire su tuntuni, kallon su nake kamar ke ce a tare da ni. Ba zai yiwu in nannaɗe ki, in nannaɗe ki, in nannaɗe ki, in mai da ke takarda ko fulawa in saka cikin aljihuna in dinga yawo da ke ba. Da zarar na ɗaga rigar nan na zan yafa sai in ga kamar ke ce, sai in danna kawai sai shiga cikin zuciyata ya kwanta.
Irin wannan fasa kai haka?
Ai kaɗan ma kika gani. Ai in kanki zai girman goron dala da goron dutse, zan taki ɗauka mai kyawun shi. Kamar yadda Allah ya nuna min wannan lokaci, na sa wannan kaya, kuma nake tare da ke a matsayin ban san kuma ta yadda zan kamanta abin ba, da yadda nake lafke kike lafke a manne da juna yadda.
Ka san me ka tuna min?
A'a.
Ranar da abokinka ya zo kake cewa ba kwa sai ka kai da Amaral.
Ki bari, ai wannan munafiki ne.
Ina ka manta soyayyar Amaral?
Wai ke, in ana maganar su Hafsat, su Hafsat, ki san akwai ƙalƙala ma. Su Hafsat ba a zancen su Amrat a wajen. Ke daban ce.
Ko?
Ha ba ma. Wow. Ki san me kamata mu yi? Kulle gidan nan za mu yi, mu zauna da ke, mu ci karama babu baka. Ko?
Ya dai ko.
Eh, kar ki tashi. Bari in kulle gidan. Kina ji? Yawwa. Ko kuma dai mu je ƙofar tare saboda kada wani ya sace. Mu je ki raka ni.
Ai ba wanda ma zai.